الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادوا أولا مسلاتي ميتارين البركة، masallacin marigayi Bello Masta, Allah ya ji kansa da rahma. A yau Lahadi 30 ga watan Safar ko kuma 1 ga watan Rabi'ul Awwal, muna 30 ko ga watan Safar, shekara na 1447 bayan hijira Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 8 shekara na 2025 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke karatun sirar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan littafi mai albarka Ar-Rahiqul Maktum, wallafar Al-Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa da rahma. Wannan kuma shine darasinmu na 155. Wancan satin mun kuskure, mun ce 153. Na wancan satin shine na 154, wannan shine na 155. Mun tsaya a yadda aka yi nasara akan mashirikai a yaƙin Uhud. Musulmi suka koro su ta yadda suka fara gudu suna jefar da kayayyakinsu da kayan yaƙinsu, musulmi kuma suna bi suna ɗeban ganima. Ana wannan yanayin ne sai wani abu ya faru wanda shi za mu ɗora karatun yau a kansa. Malam ya ce ghaltatun rumatil fadhi'a, mummunan kuskure ko zamiya na maharba. Wa bainama kana aljaishu al-islami as-saghir, a yayin da ƙaramar rundunar musulunci yusajjilu marratan ukhra, yana tabbatar a karo na gaba da nasran sahiqan, nasara gamamme ala Makkata, akan Makka, lam yakun aqalla rawatan, wanda bai gaza kaiwa ban ƙaye ba, minan nasri alladhi iktasabahu yawma Badrin, akan nasarar da ya samu ranar yaƙin Badar ba. Waqa'at min aghlabiyyati fasilati ruma ghaltatun fadhi'a, kawai sai wani mummunan kuskure ya afku daga mafiya yawa na maharba da Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya su a bayan rundunar musulmi a kan sama. Wani mummunan kuskure ne ya faru? Wannan kuskuren, malam ya ce, kallabatil wad'a tamaman, ta juya yanayin gaba ɗaya. Wannan kuskuren sai ya juya yanayin gaba ɗaya. Wa addat ila ilhaqi al-khasa'ir al-fasida al-fadiha bil muslimin. Wannan kuskuren ya janyo jefa musulmi cikin mummunan hasara. Wa kadat takunu sababan, wannan kuskuren da suka yi saura kiris ya zanto sababi Fi maqtalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, na kisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saura kiris a kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a dalilin wannan mummunan kuskure da waɗannan maharba suka tafka. وقد تركت أسوأ أثر على سمعتهم. Wannan kuskuren ya bar mafi munin tasiri a yadda ake ji da waɗannan maharba, wal haiballati, da kuma ma musulmi gaba ɗaya, wal haiballati kanu yatamatta'una biha. Hakanan ya bar mummunan tasiri a kwarjinin da musulmi suka kasance suke wato jin daɗin cikinsa. Mushrikai suna ganin kwarjininsu sosai ba da Badrin, bayan yaƙin Badar. Wannan mummunan kuskure da waɗannan mutane suka yi shine malam zai faɗa mana, zai tunatar da mu abin da muka karanta a baya na tsananin gargaɗi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu ta cewa duk abin da ya faru kada su yarda su bar wannan dutsen. Laqad aslafna nusus al-awamir shadida, mun gabatar da nassosi na tsauraran umarni, umarni masu zafi, allati asdaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zartar ila ha'ula'ir ruma, zuwa ga waɗannan maharba, biluzumihim mawqifahum, na cewa su luzumci matsayinsu, min aljabali, akan dutse, fi kulli halin, a kowane irin yanayi, min an-nasri aw al-hazima, yanayin nan na nasara ne ko kuma na cin nasara a kansu. Lakin ala raghmi hadhihi al-awamir al-mushaddada, amma duk da waɗannan umarni zafafa da Annabi ya bayar, lamma ra'a ha'ula'ir ruma, yayin da waɗannan maharba suka ga annal muslimina yantahibuna ghanaima al'adu, yayin da suka ga musulmi suna ɗiban ganiman abokan gaba, ghalabat alaihim, da ya ce yaghtanimun ko ya'khudun da ya fi da ya ce yantahibun, ma duk dai ma'anar suna wato ainihin ɗaukawa ko ƙwacewa ko karɓan ganiman abokanan gaba. Ghalabat alaihim atharatun min hubbid dunya, sai wani tasiri na san duniya, wato ganima ɗin, sai ya galaba a zukatansu. Faƙala ba'duhum li ba'd, sai sashensu suka ce masashe, al-ghanima al-ghanima, mu je mu kwashi ganima, mu je mu kwashi ganima. Zahara ashabukum fama tantazirun, ‘yan uwanku sun yi nasara, me kuke jira? Ai kowa kawai mu je mu ma yadda suke kwasan ganima, mu ma mu je mu kwashi ganima. Amma qa'iduhum, amma shugabansu Abdullahi ibn Jubair, faqad dhakkarahum awamir ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama, ya tanatar da su ne da umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa qala, yace: anasitum ma qala lakum Rasulullah? Shin kun manta abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muku ne? Ai ba mu babu sauka nan za mu tsaya sai in annabin ne da kansa ya ce mu sauko. Walakin al-aghlabiyyah as-sahiqa lam tulqi li hadha at-tadhkir balan. Amma galibin su, mafiya yawan su, su nawa ne? Su 50. To mafiya yawan su ba su damu ba da wannan tunatarwa. Wa qalat, sai suka ce: wallahi lalatiyanna an-nasa falanusibanna min al-ghanima. Suka ce wallahi mu ma za mu je wajen mutane, mu ma mu samu wani abu daga cikin wannan ganima. ثم غادر 40 رجلا من هؤلاء الرماة موقعهم من الجبل. 40 cikin 50 suka bar gurabansu Daga kan dutsen nan suka sauka filin yaƙi domin su ma su samu ganima. Waltahaqu bi sawadil jaysh, suka haɗu da sauran runduna, liyusharikuhu fi jam'il ghanaim, domin su yi tarayya da su wajen tattara ganima. Wa hakaza khalat zuhurul muslimin, da haka ne bayan musulmi ya wofunta daga masu ba su kariya. Walam yabqa fiha illa ibn Jubair wa tis'atun min ashabihi. Ashabihi a wajen ku ko yayi kuskuren rubutu? Akwai ha ɗin kafin ba, akwai ha kafin alif ɗin. Yawwa, wanda ba nasu babu sai su gyara. A nuskar da ke hannuna min asabihi ya rubuta, bayan sinun akwai ha kafin, bayan sadun kai akwai ha kafin wannan alu bakin. Malam ya ce wa lam yabqa fiha illa ibn Jubair, babu wanda ya tsaya a wannan guraben a saman duwatsun sai shi shugaban Abdullahi ibn Jubair wa tis'atun min ashabihi, da mutane shida daga cikin rundunarsa, da mutane tara daga cikin rundunarsa. Su 10 kawai suka rage, 40 sun shiga kwashe ganima. Iltazamu mawaqifahum, su suka lizimci matsayansu, musammimina ala albaqa, suka doge basa tsayuwa hatta yu'zana lahum, har sai in an yi musu izini, aw yubadu, ko kuma a karar da su baki ɗaya. Wannan shine dama umarni da Annabi ya ba su. To su waɗannan guda 10 sabatu, sun tabbata akan wannan umarni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To me ya faru? Yanzu dai mun ga an saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wajen yaƙi. Mutane 40 suka yi wannan. Khalid ibn al-Walid yaqum bi khuttati tatwiq al-jaysh al-islami. Malam Sheikh Khalid ibn al-Walid ya yi ƙawanya ma rundunar musulmi. وانتهز خالد بن الوليد هذه الفرصة الذهبية. يشي خالد بن الوليد يري بشي wannan dama mai tsadan gol, dama ce mai tsada irin na zinari, saboda ba ƙaramin lago aka buɗe ba. Sai ya yi amfani da wannan dama mai tsada, fastadara bi sur'atin khatifa, ya juya da wato ainihin nauyi, da wato ainihin saurin kiftawan ido. Shine sur'atin khatifa, sauri kamar kiftawan ido, wato a gurguje da ya ga waɗancan sun sauka, kawai ya juya da mahaya da suke tare da shi ya ce ku zo mu je, ga su sun sauka daga kan wancan dutsen. Kawai sai ya juya da mutanensa suka je suka hau kan dutsen. Da suka hau kan dutsen, hatta wasala ila mukhiratil jaysh al-islami, har ya isa ƙarshen rundunar musulmi. Daman daga ƙarshen su sai wannan dutse ɗin. To kaga da suna kan dutsen ba ma zai iya zuwa ba, da kawai za su harbe shi da mutanensa. Abinda suka yi ta yi kenan kafin lokacin. Amma da suka sauka ya rage waɗannan guda 10 ne kaɗai. Da ya isa wannan wurin Khalid suka yi ta bata kashi da wato ainihin mutane 10, kamar yadda malam zai faɗa mana. Ya ce falam yalbas Khalid ibn Walid yana isa wannan wurin bai jima ba an abada Abdullahi ibn Jubair wa ashabahu, ya wato ainihin kwantar da Abdullahi ibn Jubair da mutanensa guda taran nan, ya kashe su. Thumma inqadda ala almuslimina min khalfihim, sannan ya wato ainihin hau kan musulmi ta baya. Ya dawo shi ya hau kan wannan dutsen, kaga gabansa duk ai musulmi ne. Ba kuma ta mun ce inda aka yi tsarin yaƙin nan bayan sun ba Madina ne baya ko Ƙarshen su kenan, gaban su kuma garin Madina ne. To wannan fa yasa inda suke kenan mayaƙan, daga nan ne suka kori mushrikai din. Su nasu main camp din kenan. Suka je suka kori mushrikai suna bin su. To gashi nan abokin gaba ya dawo ta bayan su, sai musu ƙawanya nan bayan mushrikai, gabacin ma mushrikai. Kaga an musu tatsukiyan, ai musu ƙawanya. ثم انقض على المسلمين من خلفهم وصاح فرسانه صيحة عرف المشركون المنهزمون بالتطور الجديد. Wato mahaya dawakansa, sojojin Khalid ibn al-Walid suka yi wani ihu wanda ya sanar da mushrikan nan da suka riga suka fara guduwa cewa akwai wani kuma sabon ci gaba fa da ya faru, cewa ko dawo, mun samu wata dama wanda za mu ma murama abin da ya faru da mu. Fanqalabu ala almuslimin, su ma sai suka juyo da yaƙi akan musulmi. Wa asra'at imra'atun minhum, wata mata daga cikin su sai ta yi gaggawa, sunanta wa hiya Amratu ibn Alqamah al-Harithiyya, Amra dan Alqama daga Banu Harith, ta yi sauri, farafa'at liwa al-mushrikin, sai ta daga tutan mushrikai al-matruh ala al-turab, wanda aka jefa shi a ƙasa. Ai kun mun karanta yadda tutan nan aka bar shi a ƙasa ba wanda ya iya ɗauke shi ko? To da Khalid ibn Walid ya fara wato suka da harbin musulmi daga bayansu, sojojinsa suka yi yekuwa da waɗancan mushrikai da suka fara guduwa, suka ji cewa akwai sabon ci gaba, suka dawo suka fara su ma yaƙan musulmi. Sai wannan matan ta yi gaggawa ta ɗaga tutan nan na wato ainihin mushrikai wanda yake a ƙasa. Faltaffa haulahu almushrikuna walathu bihi, sai mushrikai kawai suka zo suka gewaye wannan tutar nasu, su ma suka wato ainihin ƙarfafa junansu da shi. In tutan ko tana sama, ma'ana ba yi galaba akan ku ba kenan ko. Wa tanada ba'dhum ba'dan, suka dinga kiran junansu, ku dawo, ku dawo, al'amarin ya canza, ku dawo, ku dawo, hatta istama'u ala almuslimin, har suka dawo suka haɗu don su ci gaba da yakan musulmi, ko suka ci gaba da yakan musulmi. Wa thabatu lil qital, kuma suka tabbata wajen yaƙin nan. Wa uhita almuslimuna min al-amami wal khalf, aka yi wa musulmi ƙawanya ta gaba da ta baya, gaba da ta baya. Daman hutar da annabi ya ta yadda ba za a iya musu wannan ba ne. Tama waɗancan sai suka bayar da dama, sai zanto dama waɗancan sun yi gaba, to gashi suna dawowa ta gaba, su kuma ga waɗansu a baya kenan, an sa musulmi a tsakiya kenan ko. Yana abin da Bahaushe yake cewa gaba ne zaki ko gaba mene? Ok, kai naka damusa ne, kura da damusa ne naka. So haka aka yi wa wato ainihin musulmi, wa waqa'u baina shiqqai ar-raha, saboda haka suka fada a wato ainihin ɓangarori guda biyu na yaƙi ɗin, kowanne wahala ne. Yanzu ya za su yi, yaya za su yi? To fa ga yanayin, bari mu ci gaba da karanta, daga baya ma ɗauki darussa ɗin ko. Mawqifin rasul basil idza amal tatwiq. Yanzu gashi an kewaye, an yi ƙawanya ma rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaba da ta baya. Yaya Annabi yake? Wani matsaya Annabi yake? Wani mataki ya ɗauka? Shine mataki na bijinta Da Annabi ya ɗauka dangane da wannan ƙawanya. Malam ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina izin fi mifrazatin saghiratin. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin waɗansu 'yan bataliya 'yan ƙarama wanda suke wato ainihin bashi kariya. Tis'ati nafarin min ashabihi, mutane tara su ne wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke bashi kariya a filin yaƙin. Shi yana daga ƙarshe ne, ƙarshen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da waɗannan mutanen, kamar yadda Allah ya ce wa rasul yad'ukum fi ukhrakum, fi mukhiratil muslimin, a wato ainihin bayan musulmi. Kana yarqabu mujaladatal muslimin, ya kasance yana lura da jajircewar musulmi, wa mutaradatahumul mushrikin, da inda suke koran mushrikai. Kawai iz bughita bi fursani Khalid, kawai ba zato ba tsammani, kawai sai ya gaga madawakan Khalid ibn al-Walid suka zo suka yi masu mubaghatatan kamila, wato hari na bazata, cikakken bazata. Fakana amamahu tariqan, sai zanto Annabi yana da hanyoyi guda biyu, matsayi guda biyu da zai ɗauka, ma'ana da zai zaɓa cikin biyu. Imma an yanjuwa bisur'a, imma shi ya ƙoƙarin kubatar da kansa da sauri, bi nafsihi wa bi ashabihi tis'a, shi da sahabbansa guda tara nan su silale, su bi ta dama, su tafi sai su tsira, ila malja'in ma'mun, zuwa ga mafaka amintacce, wa yatruka jayshahu al-mutawwaq, ya ƙyale rundunarsa da aka yi masa ƙawanya, ila masirihi al-maqdur, zuwa ga makomarsa da aka kaddara masa. Wannan shine zaɓi na farko, shi ya nemi hanyarsa da waɗannan mutane taran da suke kare shi su tafi su tsira. Wa imma an yukhatira bi nafsihi, ko kuma ya saka kansa cikin haɗari da shi da waɗannan mutanen, fayad'u ashabahu, shi ma ya kira mutanensa, la yajma'ahum hawlahu, domin ya haɗa su a gewaye da shi, saboda in gashi nan kaga wani ragwanci ko wani ba zai shige su ba, suna ganin Annabi yana yaƙi. Wa yattakhidha bihim jabhatan qawiyya, ya wato riƙi ko ya ɗauki wata jabha, wato bataliya mai ƙarfi, ya shukku biha tariq, ta yadda zai amfani da waɗannan ya kece hanya lijaishihi almutawwaq, domin ya buɗe ma rundunarsa da aka yi masa ƙawanya hanya, ila hidabi Uhud, don ya sake hawa kan dutsen Uhudu. Wannan shine zaɓe na biyu. In ma shi ya tafi su tsira, su waɗannan kuma sai abin da Allah ya yi, ko kuma ya tashi daga inda yake ɗan ya kira mutanen sahabbai wadda aka yi masu ƙayan, ya ce ku zo nan mu ci gaba da yaƙi, ko ku ci gaba da yaƙi gari. In kuma ya ɗaga murya zai yi wannan, ai mushrikai za su fara ji kafin musulmai su ji. To wannan malam ya ce wannan shine zaɓi biyu a wannan lokacin. To wanne kuke gani Annabi zai zaɓa? وهكذا وهناك تجلت عبقرية الرسول صلى الله عليه وسلم. Yace a wannan yanayin ne tsananin baiwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa shaja'atuhu, da jajircewarsa da jarumtakarsa, almunqati'ati an-nadhir, wacce ba ta da makamanciya, ta bayyana. Faqad rafa'a sautahu yunadi ashaba, domin ya ɗaga muryarsa yana kiran sahabbansa, yana cewa ibadallah, ya ku bayin Allah, ku zo a ci gaba da yaƙi. Wa huwa ya'rifu anna al-mushrikeena sawfa yasma'una sawta qabla an yasma'ahu al-muslimun.
Wa huwa ya'lamu anna al-mushrikina sawfa yasma'una sawta qabla an yasma'ahu al-muslimun. Alhali yana da cikakken masaniyar cewa mushrikai za su ji muryarsa kafin musulmai su ji. Walakinahu nadahum, amma duk da haka ya kira su, wada'ahum, ya ɗaga murya ya kira su, mukhatiran bi nafsihi, yana mai saka kansa cikin haɗari, fi hadha adh-dharf ad-daqiq, a wannan lokaci mai tsananin haɗari. Wa fi'lan, kuma lallai haka ɗin, faqad alima bihi al-mushrikun, kawai sai mushrikai su gane ai ashe annabi yana nan. Fa khalasu ilai, kawai sai suka dimfare shi, bari su zo su kashe annabin a gama gaba ɗaya. Qabla an yasila ilaihi almuslimun, tun kafin musulmi su zo su ba shi kariya. To su musulmin fa a wani yanayi suke bayan da suka ga mushrikai sun daddawo, ga kuma can inda da an riga an tare musu, gashi ya zo ya wato ainihin ya buɗe. To an shiga cikin hali na ɗarkaniya da ɗarɗar da rashin tabbas. Shi ne wanda malam zai faɗa nan, tabaddudul muslimina fil mawaqif, wato ɗarkaniya na musulmi bisa kan wace matsaya ya dace a tsaya a kai. Amma almuslimuna falamma waqa'u fi at-tatwiq, ya ce amma musulmi yayin da suka fada cikin wannan ƙawanya, tara sawabu ta'ifatin minhum, sai hankalin sashe daga cikin su yayi sama ya fice. Wato sense of decision making ɗinsu yayi disappearing, sun shiga cikin wani yanayi na baganniya. Falam takun tahummuha illa anfusuha, kawai babu wani abin da ke da mahimmanci a wurinsu a wannan lokacin sai yaya su za su tsira da kawunansu. Wa ta'ifatun hammatuhum kad ahammatuhum anfusuhum kenan. Kawai su a lokacin tunaninsu kawai ya su za su tsira. Faqad akhadhat tariq al-firar, wannan ɓangaren kawai su ma sai suka ɗauki hanya na su gudu kawai su bar filin domin su su tsira. Wa tarakat sahat al-qital, suka bar filin yaƙi. Wa hiya la tadri madha wara'aha, ba su san me ke faruwa a bayan su ba. Wannan ɓangaren sun tashi sun gudu ba tare da la'akarin me ya faru ko zai faru da sauran rundunar musulmi ba da kuma jagoransu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. وهي لا تدري ماذا وراءها, بتسمي كباين تبا. وفر من هذه الطائفة بعضهم إلى المدينة حتى دخلها. Waɗansu da suka are kare daga cikin waɗannan ba tsaya ko ina ba sai Madina, sun koma Madina. Wantalaqa ba'dhum ila fawqi al-jabal, waɗansu su kuma suka tafi zuwa saman dutse ɗin. Wa raja'at ta'ifatun ukhra, waɗansu kuma suka dawo, fakhtalata bil mushrikin, sai suka cuɗu kawai da mushrikai. Waltabasa al-askaran, rundunan musulmi da rundunan mushrikai suka gwamutsu, har wani ba bai gane wane ne wannan. Falam yatamayyazu, har ba wato bambanci. Ka san da ake yaƙin da ɓangare suna nan, wani ɓangaren ma suna can. To waɗannan ɓangare na uku ɗin na musulmi da suka zo suka cakudu da mushrikai ɗin, su ba ma ganewa ina inda musulmin suke, ina inda mushrikan suke. A an gwamutsu kawai, wanda ka gane ba naka ba ne ka kai mishi sara kawai. To a irin wannan kuma za a iya samun kuskure, za ka ma iya kashe naka baka sani ba. Kuma abin da ya faru kenan.
فوقع القتل في المسلمين بعضهم من بعض. Malam ya ce har ya zanto musulmi waɗansu sashen su ma sun kashe sashen ba tare da sani ba. روى البخاري عن عائشة قالت، إمام البخاري ya rawaito daga Aisha radiyallahu anha tana cewa lamma kana yawm Uhud هزم المشركون هزيمة بينة. Ya lamma kana yawm Uhud, a ranan yaƙin Uhud an yi nasara bayyananniya akan mushrikai, sun faɗi kwarkwasha a filin yaƙi. Fasaha Iblisu, sai Iblisu yayi kuwa, ya ce ai ibadallahi ukhrakum, ya ce ya ku bayan Allah, ku je ku tare bayanku, ai ihtarizu min wara'ikum, ku koma ta bayanku. Mana yayi wannan a madadin musulman nan, banda wanda suka gudu, waɗannan a madadin su ma su bi su hau kan dutsen nan su har da ƴan uwansu da suka hau dutse, ya ce musu ku dawo ku kare bayan ku, dawo bayan ku. In suna dawo bayan da wa za su haɗu? A da mashirikai dai? Za su haɗa mashirikai tukun ai. In sun saboda mashirikai suna tsakiya. Mashirikai su Khalid suna baya ko? Sannan waɗancan mashirikan da sun gudu za su dawo ko? To waɗannan da za su gudu an ce su dawo. In sun dawo za su haɗu da wane ne? Da mashirikan ne ai, wanda bayan mashirikan ne akwai musulmi. Mashirikan da suka saura a wurin ko? Da mashirikan da musulman da suka saura za su haɗu, sannan kuma ga mashirikai, sannan daga ƙarshe kuma akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma yanzu da Annabi ya yi kira cewa a dawo, ba mashirikan mun ce su ma sun dawo inda Annabi alaihi salatu wasallam ke ba, to shi ma wannan sai ce musu su dawo. Kaga za su su haɗu da mashirikan kenan. Da sun yi na waɗancan sun hau kan dutsen, za su haɗu wanda suka hau kan dutse. Alhali dama an riga an kashe wanda suke kan dutse. Da sun kashe wanda suke kan dutse, ai sun shigo ne kuma suna ta yaƙi. Da suka ji ga yadda Annabi yake, sai suka taho wajen inda Annabi kafin musulmin nan su zo. To abin da ya faru kenan. Ya ce ku zo ku tare bayan ku, ai ihtarizu min wara'ikum. Faraja'at ulahum, sai wanda suke gabansu suka dawo, fajtaladat hiya wa ukhrahum, sai suka zo suka cakudu da su da waɗanda suke ƙarshen su. Fa basara Hudhaifa, sai Hudhaifa ya sa ido kawai sai ga fa idha huwa bi abihi al-Yaman, sai ga ai babansa ne a gabansa ya daga takobi zai za a kai wa babansa. Faƙala ai ibadallahi abi abi, sai ga ai wanda ake so a kashe nan fa baban shi ne. Sai ce ya kuma Allah, babana ne fa, babana ne. Hudhaifa da babansa dukansu musulmi ne, sahabbai ne. Qalat fa wallahi ma ihtajazu anhu hatta qataluhu. Wallahi basu wato ainihin iya shamake shi ba kawai har sai da suka kashe shi. Faqala Hudhaifa yaghfiru Allahu lakum, sai Hudhaifa ya ce Allah ya gafarta muku. Sun kashe musulmi dan uwansu ba su sani ba saboda an cakudo. Qala Urwa, Urwa ke ce fa wallahi ma zalat fi Hudhaifa baqiyatu khairin hatta lahiqa billah. Yace a dalilin wannan yafiya da Huzaifa yayi, alheri bai gushe ba tattare da shi har ya haɗu da Allah madaukakin sarki. Malam Ahamish yake cewa Imam Bukhari ya ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya so zai bashi diya da musulmi sun kashe mishi baba a yaƙin Uhud. Annabi ya so ya bashi diya, sai ce a ya Rasulullah, tasaddaqtu bi diyatihi ala almuslimin, diyar ma na bayar da ita sadaka ma musulmi. Yace fa zada zalika Huzaifatu khairan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai karama Huzaifa alkhairi da matsayi a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kun ga ɓangare na farko kenan ko da suka zo suka haɗu ga abin da ya faru. Wa hadhihi at-ta'ifa hadatha dakhila sufufiha irtibakun shadid. Wannan ɓangaren Da suka zo suka haɗu da mushrikai ɗin, malam ya ce baganniya ya faru a cikinta sosai. Wa ammatha al-fawda, rashin tsari ya mamaye ta. Wa taha minha al-kathirun, da yawa daga cikinsu sun ɗimauce. La yadruna aina yatawajjahun, basan ina za su fuskanta ba. Wa bainama hum kadhalika idh sami'u sa'ihan yasih. Suna cikin wannan yanayi na ɗimuwa da rashin sanin mataki na gaba, kawai sai ga wani mai yekuwa yana ihu, yana cewa inna Muhammadan qad qutil, lallai ai an kashe Annabi Muhammad. Kaga wani irin yanayi kuma za a sake saka su a ciki. Daman sun rasa gaba ina za su fuskanta, kawai sai suka ji wani yana yekuwa, yana yaɗa ƙarya, propaganda, cewa an kashe Annabi Muhammad. Psychological warfare, cewa an kashe Annabi Muhammad. Fatarat baqiyatu sawabihim. Malam ya ce sai sauran abin da ya rage na hankalin nasu ma ya sake wabce. Sai suka shiga wani irin tsananin rudu kuma. To an kashe Annabi Muhammad, yaya kenan? Wanharatin ruhul ma'nawiyya, wato ƙarfin halin su sai yayi ƙasa. Shine abin da ake cewa moral ɗinsu ya yi ƙasa ko? Bal aukadat tanharu ala nufusi fi nufusi kathirin min afradiha. Yace kai, ƙarfin halin mafiya yawan waɗannan ɓangaren ma kamar ya riga ya rushe. Fatawaqqafa man tawaqqafa minhum 'ala alqital. Kawai waɗansu su ma kawai sai ga kamar amfanin yaƙin kuma kawai sai suka tsaya suka daina yaƙi cikin rudu ne. Wa alqa bi aslihatihi mustakinan. Waɗannan sashen suka daina yaƙin, suka mayar da makamansa cikin kaskanci. Wa fakkara akharuna fil ittisali bi Abdullah ibn Ubay. Waɗansu har sun fara tunanin ma, to yanzu fa mushrikai ne sun nasara, ya za mu yi mu tsira? Mun koma garin Madina an kashe Annabi, wa zai ba mu mafaka? Sai suka fara tunanin, ok, to ai akwai Abdullahi ibn Ubay, shugaban munafikai, ai yana da secret relationship da mushrikai. Sai suka fara tunanin, to fa mun koma Madina sai dai mu nemi ya ba mu kariya. Ra'sil munafiqin liya'khudha minhum al-aman min Abi Sufyan, domin ya karɓan musu wato aminci daga Abu Sufyan, ya shiga tsakaninsu da mashirikai, shugaban mashirikai ya wato ainihin ce su a ƙyale su, kada a kashe su. Kun ga musulmi ya fara wannan tunanin, ai yanayin munin yayi yawa. Wa marra bi ha'ula'i Anas ibn Nadr. Waɗannan masu cikin suke cikin irin wanda suke cikin wannan yanayin, sai Anas ibn Nadr ya zo wucewa, ya gansu a cikin wannan hali na baganniya. Wa qad alqaw bi aydihim, sun riga sun wato ainihin sake hannuwansu, sun aje abin yaƙin su. Faqala, sai ce musu, ma tantazirun, me kuke jira? Faqalu qutila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai an kashe Annabi Muhammad. Qala, sai ce, ma tasna'una bil hayati ba'da? To me amfanin rayuwa bayan Annabi Muhammad? Idan an kashe mu Annabi Muhammad wajen ɗaukaka addinin Musulunci, ko mai amfanin ku rayu bayan shi? Qumu famutu ala ma mata alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ku tashi kuma ku mutu akan abin da Annabi Muhammad ya mutu akai sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sannan ya ɗaga murya ya ce, Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma sana'a haula. Ya Allah, ni ina neman uzurinka dangane da abin da waɗannan mutanen suka yi, su ajiye makaminsu don an ce musu an kashe Annabi. Ya Allah, na kuɓuta, ba na cikin waɗannan mutanen, ina miƙa maka hanzarin cewa ni ba na cikinsu, waɗannan musulmin da suka yi haka. Wa abra'u ilayka mimma sana'a haula.
Kuma na barranta daga abin da waɗannan suka yi, kashe annaban nan da suka yi, ba ni da hannu a ciki. Waɗannan da suka kuma aje makamansu, ya Allah, ban yarda da abin da suka yi ba. Na barranta da waɗancan, waɗannan kuma ba ni tare da su. Waɗannan ‘yan uwana ne, amma abin da suka yi nan ba daidai ba ne. Ya Allah, in za ka ba su uzuri ma, ni ba na cikinsu. Waɗannan ko, ya Allah, ni kam daman baram-baram nake yi da su. Tunda aka ba shi labari an ce sun kashe annabi. Sun taqaddama, sai ya wuce ya bar waɗannan. Falaqiyahu Sa'ad ibn Mu'adh, sai Sa'ad ibn Mu'adh ya haɗu da shi, faqala, ya ce masa: "Aina ya Aba Umar?" Sa'ad ibn Nadar, ya kai baban Umar, ina zuwa? Faqala, ya ce, faqala Anas: "Wahan lirihil janna, wahan larihul janna." Ya ce wayo, ina jin ƙanshin aljanna. Wahan lirihil jannati ya Sa'ad, inni ajiduhu duna Uhud. Ya ce ina jin ƙanshin aljanna a nan kusa da dutsen Uhudu. Mana yaƙi kawai. Thumma mada, ya ci gaba da tafiya, ya shiga cikin mushrikai, faqatala alqauma hatta qutil, ya dinga yaƙansu har sai da aka kashe shi shahidan fi sabilillah. Fama urifa hatta arafathu ukhtuhu ba'da nihayati al-ma'rakati bi bananihi. Lokacin da aka gama yaƙin Uhudu, an zo ana tara gawawwaki na musulmi, ba iya gane, an ga gawa amma ba a gane wane ne ba, har sai da ‘yan uwarsa ce ta zo ta iya gane shi da yatsan hannunsa. Me yasa ba iya gane shi ba? Wa bihi bid'un wa thamanun, a jikinsa akwai suka da yanka sama da 80, sama da 80. Ma baina ta'natin bi rumh, imma suka na mashi, aw darba wa darban bi sayf, da sara na takobi, wa ramyatan bisaham, ko kuma jifa na kibiya. Ya yi ta yaƙi, ya fuskanci mushrikai, masu sukansa da mashi suna yi, masu saransa da takobi suna yi, masu harbansa da kibiya suna yi, duka ya buɗe ƙirjinsa ya tare su, tariya irin na maza, ya ji ƙanshin aljanna. Haka sai da ya shahada. Allah kaɗai ya san mutane nawa shi kuma ya kashe. Wanada Thabit ibn Dahdah qauma. A cikin waɗannan dai akwai Thabit ibn Dahdah, ya kira mutanensa, danginsa musulmi, faqala: "Ya ma'shar al-ansar, ya ku taron al-ansar, in kana Muhammadun qad qutil fa inna Allaha hayyun la yamut." Inda gaske ne an kashe Annabi Muhammad, to Allah rayayye ne, shi baya mutuwa. Qatilu ala dinikum, ku yaƙi domin kare addininku. Fa inna Allaha muzhirukum wa nasirukum, domin Allah zai ba ku nasara, zai kuma ba ku galaba. Wannan alkawari ne na Allah. Fa nahda ilaihi nafarun min al-ansar, kawai sai ba waɗannan su ma direction. Waɗansu daga cikinsu da suka ji wannan kiran sai hankalinsa ya dawo, suka samu direction, su ma suka shiga, suka ci gaba da gumurguzu da ba ta kashi. Fa hamala bihim ala katibati fursani Khalid, sai suka damfari rundunan Khalid ibn Walid, the best commander na mushrikai a lokacin, wanda su suka zo suka canza akalar yaƙi ɗin. Waɗannan mutanen Sabit ibn Dahda ɗin kawai sai suka yi hoɓɓasa, suka damfare su, suka ci gaba da yakansu. Kar ku manta, su waɗannan mutanen ina suke dosa? Su suka doshi annabi ɗin fa don su gama da annabi, ko mutane tara ne a lokacin suke kare annabi. To waɗannan suka zo suka dimfare su, kaga sun yi engaging ɗinsu kenan. Aka yi ta ba ta kashi, aka yi ta ba ta kashi. Fama zala yuqatiluhum, Khalid bai gushe ba yana yaƙansu.
Suna yaƙan Khalid hatta qatalahu Khalid bin Rumh. Wannan Thabit ibn Dahda yana gaba. Haka haka ana ta wannan yaƙin har sai da Khalid ibn Walid ya kashe shi da mashi. Wa qatala ashabahu, kuma ya kashe waɗannan al'ansar ɗin gaba ɗayansu da suka taso. Khalid ya gama da su. Na ce muku karatun yau ba daɗi ko? Wa marra rajulun min al-muhajirin bi rajulin min al-ansar. Wani mutum daga cikin al-muhajirai ya zo ya haɗu da wani daga cikin al-ansar, wa huwa yatashahhatu fi dami, ya jikata a cikin jininsa kawai, an yi masa jana-jana. Faqala, sai ce: "Ya fulan, ash'arta anna Muhammadan qad qutil?" Ce, ka san an kashe Annabi Muhammad? Faqala al-ansari, sai balansaran nan ya ce: In kana Muhammadun faqad qutil, in kana Muhammadun qad qutila faqad ballagh. In har an kashe Annabi Muhammad, to ai ya riga ya isar da sako. Faqatilu an dinikum, saboda ka ku yaƙi don kare addininku. In an kashe shi, to ya isar da abin da aka turo shi yayi. Saura mu da ya isar mana, mu ci gaba bayan shi mu kare wannan addini. Wa bi mithli hadha al-istibsal, malam ya ce da wannan ƙarfin hali, wa tashji' da zabarar da juna, adat ila junudil muslimin ruhahum al-ma'nawiyya, sai kazar kazar ta ruhi da lagon musulmi ya dawo musu. Suka dawo, wanda muka ji muku suna shi rudu da hayaniyan nan ko, hankalinsu ya dawo musu. Wa raja'a ilaihim rushduhum wa sawabuhum, daidansu da hankalinsu ya dawo musu. Fa'adalu an fikratil istislam, sai suka wato kauce daga tunanin da ya fara zuwa musu na su miƙa wuya, aw al-ittisal bi ibn Ubay, ko su haɗu da Abdullahi ibn Ubay ya nema musu mafaka ko aminci. Duka waɗannan tunanin sai suka gushe. Wa akhadhu silahahum, waɗanda ba su ɗauki suka aje makamansu, yanzu kowa ya ɗauki makamansa. Yuhajimuna tayyaratil mushrikin, suka dawo suna kai hari ga rundunonin mushrikai. Wa hum yuhawiluna shaqqa at-tariq, duka wannan suna ƙoƙarin yadda za su buɗe hanya su amsa kiran Annabi ne fa, su zo inda Annabi yake, ila maqarril qiyada, zuwa ga matabbata na jagoranci inda Annabi yake kenan. Wa qad balaghahum anna khabara maqtal an-nabi sallallahu alaihi wa sallam kadhibun mukhtalaq. A lokacin bayan yaƙin na Thabit ibn Dahda da abin nan rundunar Khalid, labari ya isa ma musulmin cewa ai maganan cewa an kashe annabin nan ma ƙarya ne aka ƙirƙira kawai domin a rudar da su, a saka su cikin baganniyar da aka saka su. Kawai sai wato ƙarfinsu, moral ɗinsu ya zama boosted, ya zama high. An wato ainihin zabarar da su. Fazadahum zalika quwwatan ala quwwatihim. Sanin cewa wannan labarin ai ƙarya ne, wannan sai ya ƙara musu ƙarfin da daman suka fara ji a sakamakon maganganun da suka yi da waɗansu daga cikinsu. Fanajahu fil iflati an tatwiq, haka suka samu dama suka kuɓuta daga wannan ƙawanyar da aka yi musu. Sai zanto ga musulmi sun zo sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa fi tajammu' hawla markazi manba'in, hawla markazin mani' ko suka yi nasarar haɗuwa a wato ainihin matattara wanda yake mai tsananin kariya. Ba mun ce akwai mutane tara ba? To banda su mutane taran, gwarazan manya-manyan sahabbai da su ga abin da ya faru, su ma duk sun zo sun haɗu da waɗannan mutane tara ɗin. Shi yasa Khalid ɗin bai iya zakewa annabin ba har waɗannan hankalinsa ya dawo kansu. Markazin mani' ba da an basharul qital al-marir, bayan da suka wato ainihin kutsa cikin yaƙi mai tsananin wahalan gaske, wajaladu bi darawatin baligha, kuma suka yi gumurguzu Da tsananin dandakewa ko tsananin rashin tsoro da jaruntaka. Wa kanat hunaka ta'ifatun thalitha, shi ne da na faɗa muku daman akwai wani ɓangare kuma na uku, lam yakun yahummuhum illa rasulullah. Su babu abin da yake damun su shine yaya annabi ya kasance. Faqad karrat hadhihi at-ta'ifatu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da suka ga yadda abin ya kasance, su sun dawo tuntune, sun dawo inda annabi yake. Faqad karrat hadhihi at-ta'ifatu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa amalu at-tatwiq fi bidayatihi. A lokacin da ƙawanyen ma yana farko farko, ba gama ƙawance musulmin ba, su suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa fi muqaddimati haula, cikin waɗannan wanda suka zo suka domin su ƙara bayar da kariya ma annabi, a gaba gaban su akwai na gaban Abubakar Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Ali ibn Abi Talib wa ghayruhum radiyallahu anhum, kanu fi muqaddimati al-muqatilin. Sun kasance a gaban mayaka wanda suka kori mushrikai. Da wannan abin ya faru, malam ya ce falamma ahassu bil khatar, yayin da suka ji hadari ala zatihi sharifa, cewa ga hadari a zatin manzo sallallahu alaihi wasallama alaihi salatu wassalam wa tahiyya, saru fi muqaddimati almudafi'in, sai suka dawo suka shiga gaba gaban masu bayar da kariya ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu gashi nan musulmi sun fita daga ƙawanya, ga su sun zo ta kusa da annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga inda tutar musulmi yake kenan. Yanzu tutan guda biyu fa suna tsaye, yaƙi bai ƙare ba kenan ko? To yanzu za a yi yaƙi ne kuma a wajen tantin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wajen inda annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Ka san ba ƙaramin gumurguzu za a yi ba. Su wancan za su kai makura saboda suna ganin sun kusa cimma babban manufansu, wanda in sun samu wannan, ko ba su kashe wani a yaƙin ba, to buƙatar su ta biya, shine su sami annabi sallallahu. Su kuma waɗannan zaratan sahabai da suka zo suka kewaye annabi, su kuma ransu a lokacin ba bakin komai suke ba, ba ta su suke yi ba. Suna ga duk yadda za a yi dai, ko da za a karar da su gaba ɗaya, kada a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To amma lokacin mu ba zai bar mu mu ga wannan yaƙin ba sai sati mai zuwa. Mu faɗa? Yanzu ƙarfe 8 da minti 17. To kar ku damu, ai in mana da rai za mu ci gaba. So za mu ga yadda aka yi yaƙi a wannan lokacin insha Allah, kuma akwai darussa da dama da za mu ɗauka. To bari mu gama karatun insha Allah. Bayan mun ga abin da ya faru, hankalin kowa ya kwanta cewa ba kashe annaba wajen yaƙin ba, sannan mu ma sai mu fitar da darussan ko. Abin da muka faɗa na daidai falala shi daga Allah, muna roƙon sai daɗa mana. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.